Wala Allah ɗaya in ta ci sau ɗaya, waccan sai ta ci sau uku kafin ya kai na wannan. Amma kowa dai haka za a ba shi gwargwadon buƙatarsa a wannan yanayin. Haka a tufafi, ƙila wannan abin nan na yanayin halittarta tana da ƙaramin jiki, waccan kuma suntumemiya ce, tana da girman jiki sosai. So gwargwadon buƙata, mun gane, gwargwadon buƙata. Kila Allah wannan idan aka ce an sayi abin nan na shadda mai yadi 5 aka ba mu wannan, ba za ta ishe ta, an sani ba zai ishe ta ba, misali nake yi. So ba cewa za a yi tunda aka yi miki 5, waccan ma aka bata 5, sai yadda za ki da sauran abubuwa. Idan waccan ta taimaka ta ɗauko daga cikin nata ta ce wannan ta ɗan kara saboda la'alla ita sai shida ne yake mata, an kyauta. Idan ba a yi haka ba, misali babu wannan, kuma babu wannan lazimcin aslan akan ita waccan ɗaya. In ta yi ta kyauta ne, in ba ta yi ba babu wani zunubi a kanta. So hakkin mijin ne ya tabbatar da cewa ita wannan ta samu abin da zai wadatar da ita, ko da ko zai kai yadi 10. To kaga a nan idan an samu wannan disparity din, wannan an mata yadi 5, wannan an mata yadi 10, shin ya shiga babu rashin adalci? Kalla, abin da ake buƙata shine a samu kiswa, abin da zai wadatar da ita a matsayin tufafi, mun gane. So a irin waɗannan abeban ana yi ne gwargwadon buƙata, ba wai a ce tilas sai mutum ya yi abin nan daidai yadda ya ba wannan haka zai.